Garin Gwamna, wanda aka fi sani da Kaduna, rubutawa Hayatu Baba Zubairu. Wannan littafi sadaukarwa ne ga ɗaukacin jama'ar masoya Nasiru El Rufa'i. Sai ku kasance tare da ni domin jin ci gaban wannan labarin. Garin Gwamna, page 28 and 29. Da gudu ta fito daga cikin ɗakin ta durƙushe a bakin rariya tana kyalaya amai. Uwa ne da ke kicin tana aike-aike ta zuba mata ido tana kallon ta. Shafa'a ta kirjinta ta riƙe sosai ta ci gaba da kakari tana fitar da ƙwalla. Uwa na fitowa ta yi ta tsaya a kanta tana mata sannu, gaba ɗaya jikinta ya yi sanyi da al'amarin laulaye-laulayen da ‘yar tata take a cikin kwana biyun nan ya fara ba ta tsoro, anya kuwa. Cikin galabaita Shafa ta daddafa ta miƙe a sanyaye ta nufa ɗaki. Kwanciya ta yi ƙasan leda, hawaye suka soma zuba. Anya ko ɗanta ni ba ciki ya yi mata ba? Uwa na gurin ta gyara ta bi bayan ta ɗakin, sai ta same ta tana kuka. Zama ta yi kusa da ita tana kiran sunanta. A sanyaye ta amsa uwa ne ta ce, "Shafa'atu, wannan laulaye-laulayen naki ya fara damuna. Anya ko baki da ciki?" Hawaye ta goge ta ce, "Wallahi ban sani ba, sai dai mu je asibiti a duba ni." Uwani ta ce, "To hakan shine ya fi amfani, idan Allah ya kai mu gobe sai mu je tare da ke asibitin." Kanta ta ɗaga tana ƙoƙarin magana kira ya shigo wayarta. Gabanta ne ya faɗi ganin sunan ɗanta na yawo akan fuskar wayar. Kasa ɗauka ta yi saboda mahaifiyarta da ke zaune a gurin. Uwani ta ce, "Shafa'atu, kina ji ana kiran wayar ki, ki ɗauka mana." A sanyaye ta sa hannu ta ɗauki wayar, a maimakon ta ɗaga sai ta kashe wayar ta ce, "Sabuwar namba ce, shi yasa bana so na ɗauka." Uwani ta ce, "I, kina da gaskiya kuma. To ni bari na je kicin na ci gaba da aiki na." Kai ta ɗaga mata tana kallon ta har ta fita daga ɗakin. A sanyaye ta miƙe hannunta riƙe da wayar ta nufi cikin ƙuryar ɗakin, tana zama ɗanta ne ya sake kira. Ƙasa ƙasa take masa magana ya ce, "Shafa'atu, ina buƙatar ki, don Allah ki san yadda za a yi ki fito." Murya na rawa ta ce, "Abban Sayyid, bana da lafiya." Da sauri ya ce, "Me yake damun ki?" Kamar za ta fashe da kuka ta ce, "Wallahi cikin kwanakin nan duk na kasa gane kaina, zazzaɓi da kasala ga yawan amai da nake yi. Abban Sayyid, ina jin tsoro kada a ce ciki ne da ni." Tsaki ya ce, "To sai me idan ciki ne da ke, Shafa'atu? Ai ba karuwanci kika yi kika same shi ba, ni ne ubansa, don haka ki daina kuka da damuwa, ina alfahari da hakan." Hawaye ta share ta ce, "Abban Sayyid, ina tsoron baban mu, ka san halinsa fa, har yanzu yana nan akan bakansa dole sai ka sake ni." Ɗantani ya ce, "Ki rabu da shi don Allah, ina mai tabbatar miki da cewa idan ya samu labarin cikin da ke jikinki dole ya haƙura, saboda haka ki daina damuwa." Ta ce, "To shikenan, gobe idan Allah ya kai mu za mu je asibitin da uwa ne." Ya ce, "Shikenan, duk abin da likita ya faɗa sai ki kira waya da ki sanar da ni." Jiki a mace ta ce, "To shikenan Abban Sayyid." Sallama suka yi bayan ya ƙarfafa mata gwiwa. "To Baba Larai, kin ji abin da yake faruwa a tsakanina da Baballe." Baba Larai ta sauke ajiyar zuciya rai a ɓace ta ce, "Lalle Baballe ya yi mana bazata. Ashe dama irin riƙon da yake miki kenan, ya barki da yunwa da ƙishirwa, sannan kuma kullum babu rarrashi sai baƙar magana. To lallai zai zo ya same ni. Na ji dalilin sa na wulaƙanta ki bayan irin halaccin da muka yi masa." Amina ta ce, "Ni wallahi Baba Larai na gaji da zama da shi, tunda bashi da aikin yi, kawai ya sake ni. Dama can ba na son sa, ku kuka yi min dole a kansa, to yanzu gashi nan ya baku kunya." "Ki yi shiru Amina, ki kwantar da hankalinki, Baballe zai zo ya same ni. Babu shakka zai faɗa min a inda aka ce maƙoci ya ciyar da matar maƙocinsa, wannan ai sai zargi ya shigo ciki." Wayarta ta ɗauko daga cikin jakarta ta ce, "Bari ma na kira sa sai ku yi magana." Ta ce, "Yau wato haka ya fi sauƙi, dama ina tunanin yaron da zan aika ya kira min shi." Amina ta shiga kiran wayar Baballe, tana jin ya ɗauka sai ta miƙa wa kakar tata. "Baballe, duk inda kake ka zo, ina buƙatar ganinka." Daga can ɓangaren ya ce, "Baba Larai, ki yi haƙuri don Allah, wallahi na shiga kasuwa yanzu, sai dai idan na dawo." "Baballe, ashe akwai ranar da zan baka umarni ka kawo min uzurinka? Ka zo gida yanzu yanzu, nake buƙatar ganin ka, Amina ta zo ta kawo min ƙararka." Ya ce, "To shikenan babu, ki yi haƙuri, ga nan zuwa yanzu." Kashe wayar ta yi ta miƙa mata da faɗin, "Gashi nan zuwa yanzu, ki kwantar da hankalinki Amina." Amina ta karɓi wayar ta sa a jaka tana faɗin, "To shikenan baba." Baballe a daidaita sahu ya samu ta kawo shi har ƙofar gidan baba, ko da ya shiga gidan yana sallama babu wacce ta amsa masa. Ya shiga ɗakin da faɗin, "Baba." Ta ce, "Mungun mutum ya kore ka daga aiki, amma saboda baka da zuciya ka ci gaba da tafiya da shi har kana azabtar da matarka a kansa. To wallahi matakar baka daina tafiyar El Rufa'i ba sai ka saki Amina, saboda tana da manyan mutanen nan da ke santa.
Na ce lalle kai za ta aura, shine yanzu bayan kaga an yi auren kake mata iskanci akan wannan gwamnan da bai san haƙƙin mutane ba, har wani makoci na kawo maka abinci ka sa hannu ka karɓa saboda zuciyarka ta mutu. To ni ban yarda wani gardin banza ya ciyar da Amina ba, kai ne kake da alhakin ciyar da ita. Idan ba za ka iya ba sai ka sake ta ta auri wanda zai kula da ita. Baban Lagumi ya jika masa riga cikin ɓacin rai da takaici yake kallon Amina ya ce, yanzu Amina duk irin ƙoƙarin da nake yi akan ki ashe ba kya gani har kika kawo ƙarata. Kina cewa ba na ciyar da ke. Amina ki ji tsoron Allah ki faɗa min tun sanda aka kore ni daga aiki kin taɓa kwana da yunwa? To sau nawa kuma nake kwana da yunwa a gidanka? Ni wallahi na gaji, ba zan iya zama cikin ƙangi da wahala ba. Kawai ka sake ni kowa ya kama gabansa don ba zan ci gaba da zama makota na ciyar da ni ba. Baballe ya sa hankici ya goge gumin goshinsa ya ce, Amina ba zan sake sake ki ba komai abinki. Sai ta fashe da kuka tana farfaɗa masa munanan magana. Baba Larai ta ce, kai Baballe na gaji da wannan al'amarin a gaskiya, tunda dai Amina ta ce ba za ta koma gidanka ba, to ka sauwaƙe mata ta auri wani ai ba a dole. Baballe miƙewa yayi zai fita, Amina ta miƙe ta tare masa hanya tana kuka ta ce, wallahi ba za ka fita ba sai ka sake ni. Baballe ransa ya ɓace ya ce, ki gafara kada na mangare ki. Kin masawa ta yi sai ma ta ci kwalar rigarsa tana girgiza jikinta. Takaici ya sa shi kwaɗa mata lafiyayyen mari yana huci. Ya ce ba za ki sakar mar riga ba. Kuka take na fitar hankali tana sake ci kwaikwaye masa riga. Wallahi baka isa ka fita daga gidan ba sai ka sake ni. Dole ne sai na zauna da kai azzalimi kawai. Ka sake ni ka je El Rufa'i ya baka yar ka aura, shine ƙarshen son da kake masa. Baballe zuciyarsa ta zo wuya ya bangaje ta ta fada a gurin ya ce tunda sakin yake so ki je na sake ki saki ɗaya. Baba Larai ta miƙe da saurin gaske tana faɗin subhanallahi. Ba ta taɓa tsammanin zai sake ta ba. Baballe rigarsa ya buge ya fita daga gidan yana jin Baba Larai na kwala masa kira. Yi mata banza jiki a sanye ta kalli Amina da ke kwance a gurin tana gurshe shan kuka. Inar mu kina ina ne? Malam Baba ne ke wannan maganar a lokacin da ya ɗaga labulen ɗakin ta. Ta ce ga nan malam ina ninke kayan yara. Ya ce to sannu da aiki, dama ina so na shaida miki cewa Muktar ya same ni ya yi min bayanin cewa ranar Asabar zai koma bakin aiki kuma tare yake so ya tafi da iyalinsa. Na aka ke Salaha sai ki zauna cikin shiri. Ya karasa maganar yana kallon Salaha da ke zaune akan kujera. Innar mu ta ce to masha Allah, ai hakan ya fi gwara ya haɗa iyalinsa guri guda, shi ma sai ya fi jin daɗin gudanar da harkokinsa. Allah ya kai mu Asabar ɗin. Ya amsa da amin ya rabbi. Ya ce ni zan tafi kasuwa sai na dawo. Da sauri ta ce Allah ya ba da sa'a. Salaha da jikinta yake a mata ta ce baba Allah ya tsare ya ba da sa'a. Cikin jin daɗi ya amsa da amin ya Allah. Innar mu ta kalle ta a nutse ta ce Salaha ina fata dai kin ji duk irin nasihar da aka yi miki. A sanye ta daga kanta ta ce ina ji. Innar mu ta ci gaba da cewa ki bi mijinki sau da kafa sannan ki zauna lafiya da kishiyarki. Ina yi bari na bari kin ji ko? Hawaye na ƙoƙarin kufce mana ta ce innar mu insha Allahu ba zan ba ku kunya ba, zan zauna lafiya a ɗakin mijina. Innar mu ta ce to masha Allahu, Ubangiji Allah ya yi miki albarka. A sanye ta amsa da amin ya Allah. Yanzu Shafa'atu garin ya aka yi har kika samu ciki da ɗanta ne? Wannan cikin naki a lissafin da ya nuna kina gida kika same shi. Tunda likita ya tabbatar mana da cewa watansa 2 da kwanaki, a ina kuke haɗuwa da ɗanta ne har ya yi miki ciki ba mu sani ba? Shafa'atu ashe kina so ki janyo min rashin kwanciyar hankali da mahaifinki ko? Uwa nace ke wannan maganar bayan sun dawo daga asibiti likita ya tabbatar masa da ciki ɗan wata 2 da kwanaki. To mai saurare, bari mu dakata a nan sai shirinmu na gaba domin jin yadda za ta kasance, jin yadda za ta kasance, jin yadda za ta.